Me sunanka?
Muhammadu Basiru.
Shekarunka nawa?
32.
A ina kake da zama?
A Barigi, ƙasar Unguwar Ja'e.
Wace ƙaramar hukuma?
Kiru.
To ga ka a wajen 'yan sanda an kamo ka.
Gaskiya ne.
Laifin me kai aka kamo ka?
Ina harbin bindiga. Ina uzuri da bindiga. Allah ya kawo ƙaddara. Wani bawan Allah ban san da shi ba. Na yi harbin tsuntsaye a ruwa. Allah Ubangiji bai nuna min wannan bawan Allah ba. Kwanansa ya ƙare. Allah ya saukar da ƙaddara na same shi.
Shi a ina yake a lokacin?
Ɗan yana gefen ruwan kan tudu haka, amma duk ba mu gan shi ba.
Su kuma tsuntsayen a ina suke?
A cikin ruwa.
To ka gan shi ya zama kamar tsuntsun ne ka harbo shi?
A'a, Allah bai nuna min shi ba ne malam.
Ya idonka yake, lafiyar idonka?
Lafiya lau yake, Allah ne bai nuna min shi ba. Ƙaddara ce idan Gaskiya ne wannan, tunda sai da na gama zagayawa gurin nan Allah Ubangiji bai nuna min wannan bawan Allah ba.
Amma ka gano tsuntsu?
Na duba har na zauna zan yi harbi ta gabas. Sai na ga da ke gefen titi ne. Da akwai ƙarafa a kurkurun bindigas. Sai na cire su sai na sa dutse saboda gudun harbin ƙarfe a gefen titi ba abun nan zai iya gudu. Sai na ɗaga sai na sa duwatsu. Da na taho na ga tsuntsayen nan, na duba na duba ban ga kowa ba. Sai na yi harbi. Da na yi harbi sai na ji yaron nan ya yi wayyo. Sai na bari ƙarar bindiga ce ta firgita shi. Sai ya ruga da gudu sai ya yi gabas ɗin arewa. Sai na tsaya sai na ga ya ɗaga kanshi sama sai na ga ya faɗi. Babu kowa a gurin, ni ma sai na ruga gurinsa. Lokacin da na je kanshi sai na tarar jini ta baki ta hanci. Sai na kama kiran jama'a na ce don Allah a taimaka mun nan gurin. Allah ya saukar da ƙaddara bawan Allah nan ban san da shi ba. Shi wancan da na fara kiran yana kallon lokacin da na yi harbi da kanshi ya ce shi ma wallahi tallahi bai ga wannan yaron ba.
A ina ka same shi?
A nan gurin, a ƙasar, a nan haƙarƙari a gurin mama.
Wajen ciki kenan.
Eh.
To kai da ka ce baka gan shi, kana ɗan shan wani abu ne haka? Ka ce ka gano tsuntsu amma baka ga mutum ba duk girman mutum?
Wallahi Wallahi tallahi yallaɓai, idan Allah ya saukar da ƙaddara babu yanda za a yi. Ni dai Allah bai nuna min shi ba.
Ya ka ji a ranka da ka ga yayi wannan abu?
Wallahi kusan kasa tsayuwa nake a lokacin nan.
Eh?
Kasa tsayuwa nake a lokacin nan gaba ɗaya sai in ji kamar ba ruwa a jikina.
Shekara ka nawa kana amfani da ita bindigar?
Shekara 6.
Na?
6.
Da me kake harbowa?
Yauwa, ina harbi dai a gida haka amma ban fara shiga daji ba.
Eh, kamar me da me ka taɓa harbowa tun da kake a shekara 6?
Yauwa, ka ga na bugi tsuntsaye, na harbi tunku.
Eh?
Tunku.
Me tunku?
Wani naman daji ne yallaɓai.
Ya yake?
Shi tunkun yana nan za ka gan shi kamar fasalin kwikwiyo wato amma faɗi gare shi.
Eh.
To shi na taɓa harbi a manyan namun jeji, zomo ne dai abun da ɗanyi ƙasa kuregu ne haka.
Kai ma kana cin tunkun?
Eh.
Kai dariya ma kake.
A to ai yallaɓai
Ya ka ji a ranka da ka harbi wannan kuma gashi yana ina yanzu?
wayyo Allah. An rufe shi tun a ranar.
Wane irin rufewa?
Jana'iza shi aka yi.
To ya ka ji a ranka da ka ga ya mutu?
Wayyo ni Allah na yallaɓai. Wallahi tallahi a lokacin nan 'yan sandan da suka zo kamo ni ma a hankali suka taho da ni saboda a lokacin idan na miƙe tsaye faɗuwa zan. Abun da baka taɓa yi baka ga ya auku da kai dole ka razana.